الحمد لله تعالى نحمده ونشكر أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumayi a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a, 10 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 10 ga watan 1, miladiya ta 2025. A majalisinmu na karatun littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, insha Allah za mu tashi babi na 267, babu tu'adati fil umuri, babin da zai karantar da mu bi sannu sannu cikin dukkan al'amura da ka sa a gaba. Kamar da muka faɗa satin da ya gabata, addinin Musulunci yana karantar da mabiyansa a kullum abin da zai zama mafi alkhairi da alfanu gare su. Addinin Musulunci addini yake cike da tsari sosai, kominsa sai ya ɗaura ka akan tafarkin da idan ka bi za ka yi nasara. Musulunci bai son gaggawa, baya son sauri, baya son rashin bi a hankali. Mun ba da misali, muka ce Allah madaukakin sarki yana da dama ya ce wa sammai da ƙasai su kasance a cikin kun fayakun, amma Allah madaukakin sarki ya ɗauki kwana 6 na halittan sammai da ƙasai. Ita karan kanta halittan ƙasa ɗin zunzurutunta kwana 2. Qul innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluhu andada dhalika rabbul alamin. Allah ya ce, shin kuna kafirce wannan wanda ya halicci ƙasa cikin kwana 2? Wannan shine ubangijin dukkan halittu. Sannan Allah madaukin sarki wa khalaqa min fawqiha wa khalaqa wa rawasi min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Allah ya ce sannan ubangiji kuma ya sanya duwatsu da albarkatun ƙasa da dukkan abin da ɗan adam zai buƙata a cikin ƙasa tumbinta. Allah ya ce wannan sa man fetur, sa gwalagwalai, sa azurfa, sa duk abin da adam zai iya haƙowa, uranium ne, siminti ne, gypsum ne, wane ne duka. Allah ya ce a cikin kwana 2 kuma. In ka haɗa da halittan ƙasa da sa albarkatun ƙasa, kaga kwana 4 kenan. Sannan Allah madaukin sarki thumma ila as-sama'i wa hiya dukhan. Allah ya nufaci sama a lokacin ta yi kama da sinadarin kali, zaka ce ta turnike da hayaki. Allah ya halicci sammai su ma cikin kwana 2. Wannan yake nuna maka idan ubangiji zai iya halittan sammai da ƙasai a cikin kun fayakun, amma ya halicce su a kwana 6, a kwanaki na ɗan adam na duniya a kwana 6. Wani na koya maka duk abin da za ka yi ana so ka bi a hankali, ka bi shi sannu-sannu. Sannan malamai suna cewa duk lokacin da adam zai yi abu, bayan bi sannu-sannu ana so kuma ya saka nutsuwa a ciki. Akwai lokacin da ɗan adam zai iya yin abu sannu-sannu yake yi amma babu nutsuwa. Akwai lokacin da kuma zai zama da gaggawa yake amma akwai nutsuwa. To ana so ya haɗa guda biyu sai zan ba a samu ɓarna ba, ya bi sannu-sannu kuma ya sa nutsuwa a ciki, kare gaggawa. Duk al'amuran da za ka yi, al'amarin addini ne ka bi sannu-sannu, al'amarin duniya ne ka bi sannu-sannu, rayuwa ce ka bi sannu-sannu, ko ma meye ne ka bi a hankali, matakai bayan matakai. Haka Allah ya tsara halittar ɗan adam, kuma haka Allah yake su ɗan adam ya zan yana rayuwa. Hadisi na 584, حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن عبد الرحمن بن أبي بكرة أنا أشج عبد القيس. أشج عبد القيس قال yake cewa asalin sunan shine Munzir bin Haris, shine Ashaj Abdul Qais. Ashaj ɗin kuniyarsa ne. Ana da Ashaj na kabilu daban-daban, Wannan Ashaj ɗin na ƙabilan Abdul Qais ne. Wasu malamai suka ce sunan shi Ibn al-A'id al-Asri al-Abadi. An gane? Da haka yake cewa qala liyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min inna fika la khuluqaini yuhibbuhum Allah. Yace Ashaj na kabilan Abdul Qais, kana da wasu ɗabi'u da halaye guda biyu wadda Allah maɗaukakin sarki yana son su. Mun karanta a cikin littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah cewa Allah maɗaukakin sarki na so, ana iya cewa kuma Allah yana son abu, sai dai amma dole ka sa ka'idar cewa abin da Allah maɗaukakin sarki yake so, son da Allah yake wa abun ba irin son da kai kake wa abun ba ne. Sunan su ne zan ɗaya, amma irin san ba irin ɗaya ba ne, laisa kamithlihi shay. Mun sha sa wannan ka'idar. Allah yana so, eh Allah yana so, amma kuma san ba irin nawa ba ne, ba irin naka ba ne, ba irin na kowa ba ne. So ne da dace da shi Allah madaukakin sarki. To shine a nan manzo Allah yake cewa lalle tare da kai akwai su ɗabi'u, akwai su halaye guda biyu Allah madaukakin sarki na son su. Qultu wa ma huma ya rasulullah? Ashaj ya ce ya ma'aikin Allah, menene waɗannan ɗabi'u guda biyun? Menene da menene? Ƙala, annabi sai ya ce alhilmu. Annabi ya ce alhilmu. Hilm tana da fassarori daban-daban. Wasu malamai suka ce shine al'afu, kana da afuwan an maka laifi. Khudhil afu wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Ana so idan an maka laifi ka kawar da kai, kai kaman baka san an maka ba. Wannan kuma ba yana hana idan ka yafe lokaci bayan lokaci abin ya faɗo ma ka tuna ba. A wannan ba wai baka yafe ba ne. Ce to ka yafe kuma kana maganar safa. A ka yafe daban, ka tuna da shi ya ɓata ma rai, ko ka tuna da shi idan wani munasaba ta tashi, wannan bai goge yafe kuma ba wai baka yafe ba ne. Me zai nuna maka misalin wannan? Lokacin da Wahshi ibn Harb ya musulunta, qatil Hamza, wanda ya kai sayyidina Hamza, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Wahshi ya zo gaban shi ya zo na ya musulunta, manzo Allah sai ya tabbatar masa al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana kawar da dukkan wani abin da kai na barna kafin ka musulunta, ko ma me, in dai babu haƙƙin mutane a ciki, haƙƙi tsakaninka da Allah, musulunci duka ya rusa shi. Annabi ya ce na karɓi musuluncinka, sai dai ka bar kan idona, na daina kallon ka. Ya ce maza Allah ka yabin afuwa. Ya ce babu komai, ai musuluncinka ya rusa komai. Kaga ke ne laifin da Wahshi ya manzon Allah, musuluntan Wahshi ya kawar da wancan laifin. Amma annabi ya ce ba na son ganinka saboda tuna ka zai na ganinka zai na tunano min barnar da kan wajen kashe min baffana mai bani kariya. Da haka wannan sai misali Usaimin yake cewa idan ka ga mutumin da ya ma laifi sai laifin ya faɗo maka, ba wai baka yafe ba ne. Wannan dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana tuna abu. In ka yafe kuma shikenan ka yafe. Me yake tabbatar da yafiyarka shine adamul intiqam. Kada ka ɗauki fansa, kada ka ce za ka rama, kada kuma ka yi bita da ƙulli. A'a, ya wuce, ya wuce, shikenan. Tunawa wani abu da yake da alaka da zuciyarka kuma ka baka da control akan zuciyarka. To shine wasu malamai suka ce kuma haƙuri, an fassara shi da haƙuri. An gane? Inna Ibrahima la'awwahun halim. Annabi Ibrahim mai yawan mai da al'amuran shi ne zuwa ga Allah, sannan kuma mai haƙuri ne. Ana so ka zan mai haƙuri. Ai in mutum ya zan mai afuwa shine zan mai haƙuri. Mai haƙuri ne kuma yake ɗabi'ar yin afuwa. Wasu malamai sun fassara shi da hankali. Hankali, al'aql, hankali. Mutum a ce kai wani fa yana da hankali. Menene hankali? Shine aiki da tunaninka a lokacin da ƙwaƙwalwarka za ta na iya gaya maka wani abu mara kyau, da zuciyarka da gudunmawar sheɗan, sai ka ƙi yin aiki da abin da wannan ƙwaƙwalwar taka ke gaya maka wajen yin abin da ya dace. Shi ake cewa hankali. Idan yanzu misali a nan wani ya shigo muna karatun nan kawai sai ya tsaya, sai ya kalli dattijo cikin dattawan nan, sai ya dinga kwara masa ashara. Kaga idan aka samu wanda suke da zafin kai, ai ba za su bar shi ba. Amma idan yanzu ka so ka ɗauki mataki, dattawan da za su ce a'a a'a, dakata dakata dakata, ƙyale shi, ai bakinsa ne kuma ya faɗa ba bashi. Yanzu wannan kaga aiki ne suka yi da hankali. Idan dai wannan shekarun yana ganin abu ne mai sauƙi, shi ma akwai ran da zai zo ai, Ko kuna ganewa? Da haka hankali shine yin abu a lokacin da ya dace da irin abin da ya dace, musamman ma dacewa da shari'ar musulunci. Akwai abin da za ka ga a al'adance, a zamantakewa yakan iya dacewa a urufi, a al'adar zamantakewar mutane, amma kuma ya saba wa shari'a. Misali, a al'adar Malam Bahaushe da al'adar wasu ƙabilu musamman Yarabawa, idan za a gaishe da mutum a tsugunna har ƙasa, Yarabawa kan makwanciya suke yi. Misali, wannan kaga wani abu da a al'adance za ana ganin girmamawa ne, darajantawa ne, ya dace. To amma akwai malaman da a musulunci suna ganin bai halatta ka tsugunna wa wani ba in ba Allah madaukakin sarki ba, bai halatta bayan kai lankwasan wani ba in ba Allah madaukakin sarki ba. Duk da wani abu ne mai saɓani, wasu suna ganin ana iya yi so da ai manufar mutum ba ruku'u ba ne ba, tunda bai yi kama da ruku'u ba, bai yi kama da sujjada ba, kawai ka so kasa ne, amma rashin yi kuma shi yafi dacewa. Sahabbai suna gaishe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu ruwa ɗaya zaka samu cewa wani ya zo gaishe da manzon Allah ya tsugunna annabi na tsaye. In annabi na tsaye, a tsaye suke gaishe da manzon Allah, in annabi na zaune, zauna suke su gaishe da annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka alhilm wasu malamai sun fassara shi da hankali. Hankali shine kai aiki da tunanin. Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce ma abota hankula ne suke tintintini. Allah ya bambanta ka da dabbobi ne sai ya baka ƙwaƙwalwa. Wannan kwakwalwar ita ce processor ka. Allah ya baka ita ne kai tunanin me ya dace, mai ya kamata, menene ya dace da doron shari'a, ya dace da urufin zamantakewa, ba zai zan mun barna ba, ba zai zan mun nadama ba. In mutum na yin haka, yana nutsuwa ya yi tunani, musamman a lokacin da ran shi ya ɓaci, zaka samu nadamar sharawa tana yin karanci. Amma idan mutum bai tunani sosai, yana yanke hukunci da abin da zuciyarsa ta gaya masa ba kwakwalwarsa ba. Zuciya kuma galibi tana da alaƙa ne da aikin shedan. Inna nafsa la'amaratun bisu, ita karan kanta dama tana umartan ka da laifi, ga kuma shedan shi karan kansa yana ba da gudunmawa, sai ga mutum galibi rayuwar shi ta kare cikin nadama. Shi yasa mutumin da yake da iyali, mace za ta iya zuwa ta maka rashin albarka. In ka isa ka sake ni, in ka cika dan halaka sake ni, mamarka ta haife ka da jini ka sake ni, ta gama duk abin da za ka yi, sai ka ce mata babu komai, na ji duk ban cika ba. Kai idan kai aiki na maza ka nutsu kai hankali, in ka ƙyale ta ka fita ka bar mata. Uthaymin ya ce in mace ta fara wannan bambamin, ka fita ka bar mata gidan. Ita da kanta idan shidanin ya barta za ta yi tunanin ta nutsu da kanta, ta cewa ne dan Allah abin na ma ɗazun nan ka yi haƙuri. In yanzu da kai ka biye wa rashin hankali irin nata, kai ma sai ka ce bari ka sake ta, kai ma yanzu baka yi aiki da hankali ba, an samu marasa hankali guda nawa? Biyu. Tare kuma za ku yi nadama. Nawa ne za ka ga mutum rashin hankali ya kwashe shi, zuciya ta kwashe shi, ya saki mace saki kuma sun kuma suna zina. Nawa nawa sun kuma suna zina? Nawa ya sake ta saki ɗaya, wani ma daban daban daban, kuma sun kuma sun gagara haƙuri da juna. Nawa kuma za ga suna zaman da a lokacin da yake shedan ake wa aiki, za ga zaman ko bata juna rai ba a yi. Irin haƙurin da ake a wannan layin, inda a gida za a yi shi da ko ufan ba za a ji ba. Amma haka za a zauna saboda an ƙi bin, an ƙi sa alhilm, haƙuri da juriya da kuma hankali da tunani cikin al'amari, sai ya zo ya lalace. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu mu zan masu tunani a kullum. Shari'a take karantar da mu zan masu tunani a kullum. Wal haya'u, da kuma kunya. Manzon Allah ya ce wannan ɗabi'an ma Allah madaukin sarki ya maka ita ya ashaj, kuma Allah yana ƙaunarta. Me yake ce kunya? Imam Al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin da kuma Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Hikam suka ce kunya shine kayi ka ƙi yin dukkan abin da a addinance, a al'adance zai iya zubar maka ƙimar ka da darajar ka idan duk wanda ya ganka, to ƙin yin wannan abin shi ake cewa kunya. Yanzu kaga a addinance, a al'adance, mutum ya zo yanzu yana tafiya da rake a hannunsa, yana ɓalla, yana sha, yana tofar da totuwa. A addinance ai ba a so ka dinga tafiya kana cin abu. A al'adar zamantakewan al'umma, idan aka ganka kana tafiya kana cin abu ko kana tafiya kana shan abu, sai ana ganin kaman kai wane girman kuma ya haka, ko kun gana sannan? A yanzu a al'adance Kawai muna karatun nan can gaban mu kwalbati ne, sai fitsari ya dame ka, kawai mutum sai ya cire tufafinsa, ya tsuguna, ya tsula fitsari, ya kama ruwa. Akwai kunya a nan? Duk abin da ka san idan wani ya ga kana yi, kimar ka da daraja ka zai ce kai wani da baka yi kaza ba, kin yin wannan abin to kunya ne. Akwai kunyar da shari'a take maraba da shi, akwai kunyar da shari'a ba ta so kwata-kwata. Shi yasa manzo Allah ya ce mutane guda biyu ba su taɓa yin ilimi, mai kunya da mai girman kai. Kaga anan shari'a kuma ta ƙi kunya. Duk kunyar da za ta hana ka zuwa ka koyi ilimin addininka, zuwa ka koyi ilimin sana'arka, zuwa ka koyi ilimin abin da zai taimaka maka a duniyarka da lahiranka, kunya idan ta hana ka yanzu wannan kunya ta zama to mazmum, abin kushewa, shari'a ba ta so. Amma dukkan kunyar da za ta hana ka wani abin da sabon Allah ne, to shari'a tana so. Akwai kunyar da shari'a ba ta so, kunyar da za ta hana ka neman halal ɗinka, shari'a ba ta so. Wani a shekarunsa yana ganin kamar yana jin kunya a ce yana tura kuskus, yana yin moya don ya ciyar da iyalinsa. Wannan kunyar shari'a ba ta so. Ka tura kuskus ɗin sana'a ne ai, halal ɗinka ne, tura wanda kake Allah yana baka lada. Saboda yanzu halal kake nema, fita neman halalin kama jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana zaune cikin sahabbansa, kawai sai suka ga wani giant ɗin mutum yana tafiya. Sai wani sahabi ya ce kai, wannan fa gashi in garma, ga tsawo, ga kiba, ga jiki, kyansa a ce yana filin yaƙi yana gwagwarmaya. Annabi sai ya ce idan yanzu ya fita ya bar yaransa da iyalansa a gida, ya fita ya nemo musu abin da za su ci, annabi ya ce fa huwa fi sabilillahi, yanzu shi ma yaƙin yake yi, daidai yake da yana gwagwarmaya ne na taimakawa iyalinsa. To yanzu kunyar da za ta hana ka nemo iyalinka abinci kunya ce mazmuma, shari'a ba ta so. Matukar wannan abin ba haram bane, ka yi ka nema wa kanka rufin asiri, kar kunya ta hana ka. An gane? Akwai kunyar da kuma yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ruwayar da ke shi arba'una, annabi yake cewa idza lam tastahi fasna'a ma shi'ta. Malamai sun masa fassara guda biyu shi wannan hadisin. Wata fassara suka ce idza lam tastahi, in dai har baka jin kunyan yin wannan abin, ba abun kunya bane a shari'ance, ba abun kunya bane a al'adance, ka je ka aikata abin da ka ga dama, kinin babu kuma ya halatta. A addinance ba abun kunya bane, a al'adance ba abun kunya bane, shari'a ta ban dama na je na yi. Ɗaya fassaran idza lam tastahi, idan kai ka wayi gari baka da kunya a cikin al'umma, baka da kunya, fasna ma shita, kai abin da kaga dama ma. Kenan na farkon yabo ne fassaran, na biyu kuma fassarar kushe ce. Da haka shari'ar musulunci so take ta karantar da 'ya'yanta su zama masu kamun kai. Babu yaƙin farko da turawan yammacin duniya suka fara wa musulmai sama da raba mu da kunya. Shine yaƙin farko da aka fara mana. Da ba za ka samu ɗabi'un da muke da shi yanzu, da ba za ka samu musulmai suna da wani ɗabi'ar ba za ka samu ba. Idan mutum zai yi wani abu na kama ruwa, zai yi wani abu na cin abinci ko a layi, da in mutum zai ci abinci ya juya ya kalli garu. Kun tuna? Gashi akan layi ne, akan tebur, sai ya juya ya ba wa layi baya ya kalli katanga. Ba zai iya yadda ana ganin shi yana cin abinci ba. Idan mutum zai sha ruwa sai ya tsugunna ya dan rufe ledan fiya watan. Haka musamman mata yanzu fa. Ko kuna ganewa? Yawwa, da haka ƙoƙari ake a raba idan shi yasa manzo Allah yake cewa da imani da kunya haka suke, suna cikin kurtu guda ne inji annabi. In dai aka zare kunya a kurtun, imani ma ya biyo ta. Da haka duk mu shi yasa manzo Allah ce la imana liman la haya alahu. Manzo Allah ya ce babu imani ga dukkan mutumin da ba shi da kunya, imaninsa bai cika ba. In dai baka da kunya, baka jin kunyan yin abin da ka ga dama. Wani wai za su yi faɗa, na daga cikin birgewarsu shine ya tsindir a waje kamar post office. Yanzu wannan ka iya cewa yana da kunya? Babu kunya. Ko muna ganewa? Babu kunya. Kai akwai abin da fa halal ne, amma a musulunce a ƙa'idar kunyan shari'a bari shi ne mafi dacewa. Za ka samu mutum yanzu da iyalinsa suna tafiya anguwa da rana, iyalinka ce, halaliyanka ne, a kan layi ka riƙe hannun ta riƙe hannunka, kuna tafiya kuna hira.
Dan Allah, a al'adar mu da kunyar addinin mu, wannan abin daidai ne? In a cikin ƙasar Larabawa ne wannan, su al'adar su ce haka, babu komai. Mutum ya riƙe hannun matarsa, ba kama ishi mutane kallo ba. A gida ma yara duk ba wani abin kallo ba ne. Uba ya zo ya samu yara su samu uba yana kwanci cinyar mamarsu ko yana mamarsu tsifa, wallahi ba su yaran kallo ba. Ko kun gane sannan? Amma yanzu aka samu wani ya je wajen scan da matarsa, ba ce ba matarsa ba ne, cikin mata ɗaruruwa, maza ɗaruruwa, matarsa ta kwanta a cinye shi, can shi ma ya tashi ya kwanta a cinyarta. Da na gani wata dattijuwa a wajen ta ce, kai yara, da abin da za ku yi ku bari sai kun je gida, a nan ɗin ba tsari. Akwai tsari? Ba tsari. Akwai abin da al'adarka in kai za ana cewa kai wane ba shi da kunya, wane ba shi da kunya, an gane? Da a lokacin da al'umma take da kunya, al'umma ke da kunya, idan aka wa mace aure ba ta fita sai ta haifa fari. Haka ne man Bukar? Ba ta fita anguwa sai ta haifa fari. Kuma mutanen da idan za su ba wa yaro mama, wallahi ba kai saka gani ba. Za su sa tun lokacin ma ba hijabi, gele suke sawa, za su sa gele sai sun shiga ɗaki, su shiga lungun ɗaki, duk za a ba yaro mama ne. Yaro zai yi ta kuka, ba za a iya bashi mama a tsake, kar wani ya leƙo ya gani. Amma yanzu fa a cikin NAPEP, a kasuwa, wallahi azim, kun kula al'umma akwai kunya? Babu. Mutanen da babu addini amma akwai tarbiyya. Idan za su yi kayan su zaka samu da zani da riga da mayafi ake musu, kuma zaka samu rufurfur mayafinsu a jikinsu. Amma yanzu fa half body, ƙirji a waje, baya a waje, ƙauri a waje, cinya a waje. Ko kun gane karatun? Allah ka shirye, Allah ka shirye mu. Qultu, shi al-Ashaj sai yake cewa qadiman kana aw hadithan, ya ce ya ma'aikin Allah, wani ɗabi'un da kace ina da su guda biyu Allah yana son su. Kai dai ka san Allah ba zai so ɗabi'a tare da kuma ce kai din Allah baya son ka ba, ba zai yi ba. Ya manzo Allah, tun da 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 nake da su a halitta ta, ko kuma daga baya ne yau da gobe na same su? Qala qadiman, annabi sai ce tun fil azal a halittar ka Allah yake da wannan ɗabi'un. Qultu, Ashash sai ce alhamdulillahi alladhi jabalani ala khuluqaini ahabbahum Allah. Sai ce na gode wa Allah wanda ya halicce ni, ya tsara tsarin halitta ta da ɗabi'una tun farkon halitta ta kan ɗabi'u guda biyu wadda shi Allah yana so. Wallahi kyauta ne daga Allah. Na sha baku labarin yaron da tun yana shekara 3 ko 4 ana masa wanka a baho, in dai ya ji mace ta ce salamu alaikum, tsalle yake tsallaka mamashi shiga ɗaki. Shekararsa 3 da wani abu lokacin, bai yadda wata mata da ba mamashi ta ga al'aurarsa, bai yadda ba mace da ba uwarsa ba, bai ta ga al'aurarsa ba. Shi wani ka shigo ka fito a ƙara samu ka ce a sai je naɗe kanshi da labule, sai ya ce a sai wanci ta fita, shi bai yadda ba. Kuma idan mamar shi ba ta nan, idan ƙannan suka zo gida, to ranar ba za a masa wanka ba. A ni ba zan yi wanka ba, sai a ce to ya za a ce shi a bashi je kwara kwaransa, bai yadda wata ta ga al'aurarsa ba. Kaga wani ya tashi da shi tun yana ƙarami, amma wani zaka samu babba ne amma kuma babu ruwansa, babu ruwansa. Allah ka ƙara mana kunya. حديث 585. حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا سعيد بن أبي أروبة أنا قتادة قال حدثنا من لقي الوفد الذين قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم عبد القيس. قتادة yake cewa wani daga cikin wadda suka zo suka haɗu da tawagar da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙabilan Abdul Qais ya ba su labari cewa wa zakara Qatada ta Aba Nadra, Qatada sai ambaci Aba Nadra an Abi Sa'id al-Khudri, ya ce shi kuma ya daga sahabin Annabi Abi Sa'id al-Khudri qala, Abi Sa'id na cewa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya ce wali Ashaj, Annabi ya ce Ashaj Abdul Qais, wannan hadisi da makaranta a bayani, Annabi ya ce wannan mutum al-Ashaj na kabila Abdul Qais, inna fika la khaslatayn, Annabi ya ce lalle tare da kai akwai su halaye guda biyu, yuhibbuhum Allah, Allah yana ƙaunar su, Allah yana son su, alhilmu wal anat, Allah yana son haƙurinka da juriyarka da kawar da kanka Da afuwarka. Nan riwaya ce ya ce alhaya, nan sai ce al'anatu, da nutsuwarka. Alhilm, haƙurinka, wal'anat, da kuma bi sannu sannu da kake wa duk abin da za ka yi. Duk abin da zai yi yana bi sannu sannu, mataki mataki, a hankali a hankali. Ko ibada ce, malamai suka ce idan ka saka nutsuwa a cikinta, kai ma ka fi jin daɗinta. Nutsuwa, idan ibada ce kake yi, ka nutsu, kai kabbara a nitse, ka ɗaura hannunka a ƙirji a nitse, kai karatu ba burburbur ba, karatu a nitse, kana fahimtar me kake karantawa, ka fi jin daɗin ibadar. Me yasa ake baka labarin wasu cikin magabata sai kana ganin kaman ba mutane ba? Wallahi sun fi mu sanin Allah ne. Tabin da muka karanta labarin sasuwar wadda muka ce kansa ta kama kafarsa, an je makabarta binne dan Abdulaziz ibn Marwan. Daga nan kawai ciwon kafa ya kama shi, dawowa gida ke da wahala, kafa ta kumbura. Dan kwanaki ashe kansa ce ta kafar. Likitocin zamani suka ce idan fa ba a yanke kafan nan ba, za ta cinye dukkan jikinsa. Sai ce to yanzu ya zai? Suka ce to za mu iya yankewa, baka ji wahala ba, amma sai idan mun baka giya ka sha, hankalinka zai bar jikinka, sai a yanke baka ji ba. Sai ce a'a, in dai sai na sha giya za a yanke min kafa, gwanda in zanna in mutu da ita a haka. Matar shi ta kira likitan, ta ce zo ka ji, barin gaya maka mafita. Ta ce za ku iya bashi duk wani abin da za ku bashi, hankalin shi ba zai ɗauke ba, amma akwai lokacin da hankalinsa yake zama duk abin da zai faɗa shi baya ji. Sai likitan ya ce yaushe? Shi lokacin da yake sallah. Inda yana ganawa da Allah yana sallah, to duk abin da zai faru a jikin shi baya ji. Za a iya yanke kafar, bai san an yanke ba. Likita ya ce to haka za mu yi? Ta ce haka za a yi. Shike lokacin da ya fara nafilarsa, kawai sai likita ya zo gida. Ba irin yanzu irin abin likitoci da ake yi wani abu da kamar filin mashin get an yanke kafa ba, a'a, nasu fa kar ka manta zarto ne na wancan lokacin, yadda ka san katako kafinta zai yanka. Haka yayi sujjada, in yayi sujjada yana yin kusan minti 30 a sujjada bai taso ba, yana ganawa da Allah. Ba anesthesia, ba allura, bai sha komai ba. Likita ya zo ya kama ƙaurinsa, ya sa zarto ya dinga dadirawa kiyat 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 kiyat. Wallahi al'azim ta ce har ya yanki. Kuma ya kawo soyayyen mai ya soye wajen dan fatar ta motse kai ya yi overbleeding. Da ya gama sallar bai san an yanke kafar ba, wallahi al'azim bai san an yanke ba. Sai da ya gama sallar irin zai naɗo kafa ɗin nan yayi azkar, kawai sai ya ji abu dungulmi. Sai ce kaka me faru haka? Mata ce likitan ne ya yanke. Ya ce yaushe? Ta ce kayi sujjada kana cikin ganawa da Allah. Ya ce wallahi ban ji ba. Sai fara azkar ɗinsa kuma bai ji ba. Malam ya irin imaninka ba? Idan suna sallah, idan suna ganawa da Allah, nutsuwarsu a cikin ibadar ba su jin wani abu in ba Allah ba. Sahabban annabi Allah ya musu nutsuwa idan suna gaban annabi. Wani sahabi ya ce idan kana so ka tabbatar da nutsuwa, me ake cewa nutsuwa? Ya ce ka zo gaban sahabban annabi, annabi na zaune tare da su ga yadda ake cewa nutsuwa. Ya ce ɗayansu idan ya zauna, tsuntsu yana iya zuwa ya sauka a kansa, ya tashi ya yi tsammanin kututturen bishiya ne. Idan sahabbai suna gaba annabi, kamar numfashi ma da dabara suke don kada su saba wa annabi. Ka ga nutsuwarsu, komin su a nutse suke. Da haka idan zaka sa nutsuwa cikin dukkan lamuranka da bi sannu sannu, zaka yi nasara. Allah ka san mana. حديث 586. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال أخبرنا بشر بن المفضل قال حدثنا قرة عن أبي جمرة عن ابن عباس قال، dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce li Ashaj, annabi ya ce Ashaj, Ashaj Abdul Qais, Ashaj da kabilar Abdul Qais, inna fika lakaslatayn yuhibbuhum Allah. Manzo Allah ya ce kana da wasu ɗabi'u guda biyu Allah na son su, alhilm wal anat, shine haƙuri da kuma hankali da kuma bi sannu sannu. Hadisi 500.
87. حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا طالب بن حجير العبدي قال حدثني هود بن عبد الله بن سعد سمع جده مزيدة العبدي قال جاء الأشج يمشي حتى أخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم فقبلها. أرواية نن تمزيدة العبدي take cewa Ashajj Abdul Qais ya taho ne yana tafiya har sai da ya je tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na gabansa, ya kama hannayen annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kama hannun annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sumbata. Balarabe na da wannan ɗabi'ar, idan kuka gaisa yana girmama ka, in kun gaisa sai ya sumbanci hannunka ko ya sumbanci goshinka, su wannan girmamawa ne, ko ya kama gemunka ya ja. Duk balarabe na haka, wannan ba ja na ƙarfi, ja na girmamawa. Kun gaisa sai ma haka, wannan ƙauna ce da girmamawa. Ko ya sumbance ka anan, ƙauna ce da girmamawa. Ko ya kama gemun ka haka ya ja, ƙauna ce. Ko kuma ya rungume ka haka, ƙauna ce da girmamawa. Amma ɗabi'ar wani waje ba lallai ta zama ɗabi'a a wani waje kuma da za a zauna lafiya. Yanzu kaga idan mutum ba a wajen karatun nan yake ba yau, in ka tashi ka ce bari ka je ka yi wannan sunnar, wala Allah wasu bayanai su biyo baya. Kuna gaisa da mutum sai ka rarama hannunsa ka yi baki da shi. Idan ka rarama hannunsa kai bakinka, wani abu ne ko kowa za ku fara. Shi yana ƙoƙarin ya warce hannun, kai kana ƙoƙarin sai ka sa a baki. Amma yanzu idan ya ji karatun, ana tashi a karatun gaisa da mutum sai ya kai haka, ai ya san me za ka yi tunda an yi karatun. Yawwa, ko ba zai wani tunani ba. Yanzu wannan sai ce ko dai wani kai ma ka zama, ka san mutane da saurin fassara. Yawwa, ko kuma ka masa ka zo ka masa wai a nan sai sha'a wani yaushe ka ɓaci. Ko an gane? Akwai abin da ba a yanzu ko almu'anaka runguma ɗin nan, ai mu a nan ba ɗabi'ar mu bace. Idan yanzu ka zo da mutum ko gaisa lafiya sai aka kun rungumi juna, to sai ku tsaya, sai ku zama abin kallo. Idan zai zama abin zargi, a bari a tsaya iya gaisuwa, shikenan, fa biha wa ni'mat. To shine fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce masa amma inna fika la khuluqain yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce lalle tabbas kana tare da kai akwai su ɗabi'u guda biyu Allah da manzo suna son su. Qala jablan jibiltu alai, yace ya manzo Allah, wai tun farkon halitta na ne Allah halicce ni da su yan ɗabi'un, aw khuliqan ma'i, ko kuma ɗabi'a ce yau da gobe na samu. Qala la, annabi ce a'a, bal jablan jibilta alai. Manzo Allah ya ce a'a, tun farkon halittar ka Allah halicce ka don ɗabi'un, ba wai yau da gobe ne ka same su. Qala alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Sai ce na gode wa Allah da ya halicci tsarin, ya halicce ni tun farko akan ɗabi'un da Allah da manzo suke so. Kuma ka san Allah da manzo ba sa taɓa abu sai mai kyau ko? Ya Allah ka samu ma kana son mu. Babbar ribar da zaka ci dan Allah so ka shine Allah ba zai kona ka ba, Allah ba zai kona wanda yake so ba. Babin 268, babul baghi, babin da zai karantar da mu zalunci. Zalunci. حديث 588. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا فطر عن أبي يحيى قال سمعت مجاهدا عن ابن عباس قال، مجاهد yake cewa yaji dan Abbas na cewa law anna jabalan baga ala jabalin la dukkal baghi. Yace inda a ce yanzu dutsi zai zalunci wani dutsi, to wanda ya zaluncin sai ya dagargaje yau da gobe saboda ya zalunci dan uwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne matuƙa akan zalunci. Manzala ya ce wattaqi da'watal mazlum. Lokacin da ya tura Mu'azu ƙasar Yaman, ya ce ya Mu'azu, kada ga na tura ka aikin addini, ka je ka yi abin da ya dace. Babin zakka, ka karɓi zakkan mutane daidai abin da shari'a ta ce, kada ka zalunce su. Ka kiyaye addu'ar mutumin da ka zalunce shi. Addu'ar wadda ka zalunce sa, laisa bainaha wa bainallahi hijab, tsakaninta da Allah babu shamaki. A wata Ramadan ya ce walau kana kafiran, ko da arni ne. Idan ka zalunci Ozundu ko Nkechi ko Ngozi, wallahi sai Ngozi ta ma Allah ya isa, wallahi billahi tallahi sai ta bi ka.
Kada ka ce arniya ce. A to ba arna ba kristan bace, ba arniya bace. A haƙƙinta daban, arnancinta daban. Arnanci ai ba ka take ba, Allah take wa ai. Idan ka zalunci mutum ya maka addu'a, wallahi sai ta kama ka. Kada ka ɗauka annabi ne ya tabbatar, ya ce ka kiyaye addu'ar wadda ka zalunce shi. In dai ka zalunci mutum ya maka addu'a, to sai ta kama ka. Malamai suna ganin cewa Allah ya isa, Allah ya isa. In mutum ya zalunce ka sai ka ce masa Allah ya isa, to yanzu abin da ka zalunce shi in ya da shi ba za ka karɓa ba, saboda addu'a ce mai matuƙar haɗari. Da ka ce Allah ya isa kenan Allah ya isa min kan abin da ka min, kenan Ubangiji ya bi min kaduna, shine ma'anan Allah ya isa. Wannan addu'ar mun ɗauke ta abu ne mai sauƙi. Allah ya isa, eh Allah ya isa, ai dama Allah ya isa. Wallahi kar ka yadda mutum ya maka Allah ya isa. Aisha, wani ya taɓa mata wani abu da rashin dacewa sai ta masa Allah ya isa. Annabi sai ce to kuma shi ke ne yanzu baki da haƙƙi a hannunsa. Ta ce ban gane ba annabi. Annabi ce ƙwarai, ai wannan addu'ar da kika masa yanzu kin sako Allah cikin lamarin, yanzu Allah ya tsaya a madadinki, baki da kuma haƙƙi a hannun shi wannan mutumin. Allah yanzu ya shigo, Allah zai tsaya ya ƙwaya, yanzu Allah kin haɗa kes ɗin da Ubangiji, da haka yanzu ko da ya da miki da abin bai halarci karɓa ba. Kuma gane mu ne muka ɗauke ta mai sauƙi yayi. Allah ya isa nawa aka mun, nawa aka maka. Akwai mutumin da za ka ga a rayuwar shi baya ci gaba, yana ganin kamar matsala ce, hannuna kaman an min rariya, rariyar hannu ne yake damuna, kuma ya taba sai ya lalace. Wallahi wani Allah ya isan wani ne, mutum ɗaya ne bata masa rayuwa. Kuma wannan mutum ɗayan kada ka yi tsammanin wasu wani fa. Idan ka zalunci iyalinka ta ce Allah ya saka mata, Allah sai ya saka mata fa. Idan mata ta zalunci mijinta, mijinta ya ce Allah ya saka mun, wallahi Allah sai ya saka maka. Idan ka zalunci ɗanka ya ce Allah ya saka mun, Allah in dai ka zalunce shi Allah fa zai saka masa. Saboda shi Allah maɗaukin sarki bai yadda ba ne. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Allah ya ce ya ku bayina, in akwai wanda ya cancanci zalunci, Allah ya ce ni ne. Da kai da kai duka mallakan wuya ba ne, amma ni da kaina na haramta wa kaina in zalunce ku, kada ku zalunci junanku. Allah ya ce na haramta a tsakaninku, kada ku zalunci junanku. Cikin magabata an taɓa yin wani issue da ya zama clear example na kada ka zalunci mutum. Wani ne ya zo bakin gaɓar kogi, ya sa ƙugiyarsa da ɗan tanarsa haka yake ƙoƙarin kama kifi. Tun safe ya zo yana so ya kama kifi, Allah bai bashi nasara ba, sai da yamma tilis sai kamo wani babban kifi, yana fito da shi waje. Wani bawan Allah irin 'ya'yan masu mulkin nan ya zo wucewa sai mai cin gar, masan cin gar ai, kawai sai ya ƙwace. Da ya ƙwace sai ya ce masa ka yi haƙuri ka bani, tun safe na fito ina neman kifi ban samu ba sai yanzu kuma na samu ka ƙwace, ka yi haƙuri ka bani. Sai ce ƙarfi ya ci. Sai ce ya Allah, na roƙi ka yadda ya ƙwace kifin nan a hannuna, Ubangiji ka sa ya ci bala'i. In ci ya Allah ka sa ya ci bala'i. Mutumin ne je gida aka masa kifi aka ɓararraka masa, garin cin kifi ƙaya ta makale masa a maƙogwaro. Duk abin da za a yi ƙayan nan ta fita ƙi fita. A'a, astaghfirullah, ba ƙayan, ya gama cin kifin ne ma, yana tafiya sai ya taka ƙayar kifin da ƙafarsa. Ya taka ƙayar kifin kaman wasa, waje sai fara rurewa, ya fara rurewa, kawai ya zama ciwo fa sai ci yake, sai ci yake, aka yanke iya wuyan ƙafarsa. Kamar ana ganin an jefar da ƙwallo an huta da ƙuda, kawai sai ga ciwo ya ƙara harban saman. Nan ma aka zo aka yanke gwiwa. Ana ta magani, masu magani suke ba da magani suka ce wannan ciwo ba taɓa gani irinsa ba. Rana ɗaya kawai sai ya ce jama'a ƴan uwansa ku tsaya, ni na san inda wannan matsala ta same ni. Mutumin da ya na ƙwaci kifi ne a hannunsa ya ce min Allah sa idan na ci na ci bala'i. Aka zo bakin gabar kuma bai san gidan mutumin ba. Aka zo bakin gabar kogi ana ta ciki mai zuwa yayi su.
Kusan sati tukuna sai aka samu wani ya ce, o, akwai wani mutumi da yana zuwa nan, tabbas yana su, amma yanzu ya kamar wata kaza ba mu sani ko da ran shi ba. Aka fara bincike can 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 can, aka je aka same shi a dan wani ɗan riga haka. Aka same shi aka ce masa, ka iya tunawa ne? Ya ce na tuna shi. Ka san shi? Ya ce na san shi. Wannan ba me haɗa ka da shi? Ya ce ga abin da ya min, ga abin da ya min. Akwai wani abu da kai masa? Ya ce kawai addu'a ne na ce Allah ya sa idan ya ci kifin nan ya ci bala'i. Suka ce ƴan wani suka ce to kuma ya cin ya ci bala'i. Ya ce me ya faru? Kawai sai ɗaya kafarsa, kafar har ta fara dubewa. Sai shi mai jinyar ya ce ina ga yafiyarka ne zai sa Ubangiji ya yi min wannan ciwon. Sai ce in dai haka ne har ciwon ya kai matakin nan a jikinka, na yafe maka. Wani abin da zai baka mamaki da ya yafe masa, daga washe gari fara samun sauƙi, ciwon da bai ƙara dawowa ba kenan. Ka yadda akwai abin da zaka ce zama maka bala'i? Wata jinyar da kake ganin wani yana yi, a yi ta magani, a yi ta magani, a yi ta magani, a kasa gane ka, Allah ya isan wani ne. Allah ya isan wani ne. Wani zai yi shekara 20 yana jinya, shekara 30 yana jinya. Akwai na sani ya kai shekara 30 yana jinya, sai kwanan aka ce min ya rasu. Yana kwance iya gata a ƙasashen duniya ba inda ba a kai shi ba, amma sai kwanan nan ya rasu. An kasa gane ko me yake damunsa. Wani zai yi yana farko farkon matashinsa yana jin zafin kai na balaga, ya maru wani yaro, wani yaro ya ce mishi Allah ya isa. Zai yi. Allah ya kiyaye mu. Ba to idan har dutse idan ya zalunci wani dutse, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tashi kiyama babu maganan wutar aljanna kan dabbobi, amma manzo Allah ya ce dukkan dabbobin da suka rayu a duniya Allah madaukin sarki sai ya dawo da su a filin kiyama. Ragunanka da kayanka, tumakinka, awakinka, komai duka sai an kawo su. Manzo Allah ya ce a filin kiyama saboda Allah ba zai bar zalunci ba, akuyar da ke da ƙaho a duniya ta tunkuruwan da ba ta da ƙaho, Allah zai cire ƙaho a akuyar da ke da ƙaho ya sa wa mara ƙahon ya ce ta rama. Idan ta rama sai Allah ya ce kunu turaba, ku zan ƙasa, ya zan ƙasa. Me yasa aka tado su? Kawai a cire haƙƙin wannan a jikin wannan. Shi yasa Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci kowa ba. Ibn Kathir da Al-Qurtubi suka ce da Allah ya ce wa yazlu hushu hushirat, ƙwari, cinnaku, kiyashi, tururuwa, shazumami, ƙudan cizo, duka za a tada su a filin kiyama. Malamai suka ce to su yi menene? Me za su yi da Allah ya ce wa zul hushu hushirat, ƙwari ma sai mun tado da su a kiyama? Malamai suka ce saboda a musu hisabi ne su ma. Wata tururuwan ta yi karo da wata, wata tawa wata gware, sai an warware wannan hisabin a kiyama sannan a ce su zan ƙasa. Sai wa zul hushu hushirat, ƙwari ma Allah ce sai mun tado su mun musu hisabi, wata zalunci wata kafin Allah ce su koma ƙasa. Idan har wa'annan da babu wuta babu aljanna kansu, kai mutum da aljanna ina kake ganin zaka samu tsira? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zan da sahabbai sai ya ce ataduna mal muflis, shin kun san wane ne ku matsiyaci? Sahabbai suka ce man la dina lahu wala mata, shine mutumin da bayi da kuɗi kuma bayi da kayan kuɗi. Manzo Allah ya ce a'a, wannan ba matsiyaci ba ne. Ai matsiyaci shine mutumin da zai zo ranar tashin kiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin. Manzo Allah ya ce zai zo kiyama yayi sallah daidai, yayi azumin sa daidai, yayi aikin hajjin sa daidai, komin sa daidai. Manzo Allah ya ce amma wa qad zalama haza, kun ji, ya zalunci wani, wa shatama haza, ya zagi wani, ya zalunci wani, ya zagi wani, wa kala malu haza, ya ci dukiyar wani. Manzo Allah ya ce fatu khadhu min hasanatihi, sai a dinga ɗiban ladan shi ana biyan mutane, ana biyan mutane, ana biyan mutane. Idan ladan shi suka ƙare kuma ga mutane suke bin shi haƙi ba su ƙare ba, sai a ɗebo zunubansu sai a dinga loda masa gwargwadon zalunta su da yayi, daga nan sai a wuce da shi wuta. Ya zo da abin da inda babu zalunci aljanna zai tafi, sun lalace ya tafi wuta. Akwai matsiyacin da ya kai wannan? Babu. Shi yasa Ni ba na ganin burgewar ɗura wa shugabanni a da zagin su. Wallahi gudun kasa mana 2-0. A ai manzo Allah ya ce wa shatama. Kun ji? Ka zagi wani, ko da shugabanka ne ka zage shi, in ya cuce ka shi ma sai ka zage shi, kun yi wani wani ai. Zai yi abin da ya zalunce ka, in za a je check and balance, me yiwa ka mai ciko? Wallahi me yiwa ka masa ciko? Na? Duk ai shi sa muka ce a bari a je lahiran. Eh, amma ka zauna ka ci naman su, ka zauna ka zage su, ka zauna ka yi kaza, sai su ma 2-0, su cinye kuɗinka a duniya, a je lahira kuma a yi lissafi, kuma ka musu ciko da azuminka. Kai, ɗan Borno da Sokoto da su Taraba, in yayi akwai zafi Katsina ko? In yayi aikin da za a ɗauki azumin shi a bawa wani a lahira, gaskiya yayi asara. Katsina akwai zafi ne? Ok, zafi nake faɗa. Zafi nake faɗa. Number one Yola ba? Eh, Taraba ma is bordering Yola, isn't it? Yawwa. Irin su Sokoto, irin su Borno, kai azumi 40 degrees, 39, 38, 43, 45 ma muna kaiwa. Kai azumi a irin wannan yanayin, a zuwa ɗauka azuminka na kwana 30 a ba wani akan ka cinye masa ₦500. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, Allah ka tsare mu. Hadisi na gaba 590. حدثنا عثمان بن صالح أخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا أبو هاني الخولاني عن أبي علي جنبي عن فضالة بن عبيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي كتشا ثلاثة لا يسأل عنهم. Tawagan mutane guda uku nan, kar ma ka ce za ka tsaya tambaya akan sa gobe kiyama. Don't waste your time, ƴan wuta ne kawai. Kar ma ka ce ka tambaya ina wani, ina wani, a'a, an tafi da shi zuwa ga Ummu Hawiya, fa bi sati murabbiya.
Malam, ayi tsallake.
Au 189. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله قال النبي يتي احتجت النار والجنة، wuta da aljanna sun yi cece kuce tsakaninsu wajen kafawa juna hujja. Faqalatin naru, wuta sai ta ce yadkhuluni almutakabbiruna wal jabbarun. Wuta ta ce aini masu shiga na masu girman kai ne, masu jiji da kai na isa. Abu ku yake sa dan adam ya girman kai? Maluhu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam na yin girman kai da takama dan ya ga yana da kuɗi. Sai kuma na'am, na ce an yi magana. Dukiya na sa dan adam ya girman kai, mulki na sa dan adam ya girman kai, ilimi na sa dan adam ya girman kai. Malamai suka ce wannan abu guda ukun su suka halakar da duk galibin wanda suka halaka. Shi yasa kowanne ɗaya a ciki idan Ubangiji ya baka, idan kana so ka huta, ka ɗauke shi a matsayin jarrabawa ce Allah ya ma, daure ka ci jarrabawar. Shi kuɗi, Allah cewa innama amwalukum wa auladukum fitina. Allah ya ce dukiyan nan da kuke gani, Allah ya ce fitina ce ma a wajenku. Shi mulki, Allah ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Wani girman kai zaka yi bayan Allah ne ya ga dama ya baka? Wani wanda yake zama shugaba ya mulki, in ka duba background ɗinsa, a tsarin background ɗinsa ba dan Allah bane ke bara, bai kamata ya zama mai shugaba ba, ko kansila bai kamata ya yi ba. Amma sai ga saboda Ubangiji a ƙaddararsa Allah ya zai bashi mulkin, sai ga Allah ya ɗaura shi akan hanyar samun mulkin cikin sauƙi. A Najeriya nan mun san mutumin da daga kurkuku sai shugaban ƙasa ya zama. 1999. Daga ina? Daga prison sai ina? Sai Aso Rock na? Eh, daga kurkuku, daga prison kawai sai Aso Rock. Aka kai shi Aso Rock. Ya zuwa ya ga dama ya bashi. Allah, idan ana akwai shugaban ƙasa Wallahi tallahi sai yayi. Allah sai yayi. Ina akwai shugaban ƙasa, akwai mutumin da na san shi, ba zan faɗi sunan shi ba. Tare muke zama a irin karatu da nake haka muke karatu da shi da littafinsa, very simple somebody, very simple. Taron shi muke zama mu yi karatun addini. Wallahi sai da ya gwamna a ƙasar nan. Lokacin da muke karatu, muke zuwa wajen malami mu yi karatu, ba za ka taɓa tsammanin zai zama wani abu ba. Sai gashi ya zama har gwamna. Wa ya ga dama ya bashi? To yanzu wadda Allah ya zaɓe ka ya ma jarrabawa ya ga zaka ci ko zaka faɗi, me abin girman kai a ciki? Babu. Kuɗi Allah ya ce fitina ne. Mulki Allah ya ce shi yake bayarwa. Ilimi asalin ma inda jarrabawa take kenan. Inda ilimin na Allah ne to ya kamata ya ƙara ma su. Yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Wanda suka fi cancanta ma su ji tsoron Allah kar su yi girman kai, ai su ne malamai. Kuma sai abin taɓari malami kuma da girman kai a biya lalaci. Wa qalat aljanna, wuta sai aljanna ita ce la yadkhuluni illa du'afa'u wal masakin. Aljanna tace ai ni ba masu shiga na sai rauna na miskinai kin jalaye su za su shiga aljanna. Manzo Allah da ya je Isra'i da Mi'raji ya ce na leƙa aljanna sai na ga mafiya yawan mutanen da ke cikin ta talakawa ne da fakirai da miskinai. Mafiya yawa, ba a ce ba masu kuɗi ba fa. Abubakar yana ciki mai kuɗi ne, Umar na ciki mai kuɗi ne, Usman na ciki mai kuɗi ne. Ba a ce masu kuɗi ba sa shiga, amma irinmu ɗin mun fi yawa. Eh, ka san haushin mu suke jin muka. In muna irin wannan karatun ai. Mun fi yawa ciki. Eh, mun fi yawa. Manzala ya ce talakawa da fakirai. Manzala ya ce sai na leƙa wuta, sai na ga mafiya yawan 'yan cikinta kuma mata ne. Wata wata ce ya manzo Allah me suka yi? Manzala ya ce bi kufrihinna, saboda butulcewarsu. Wata wata ce ya manzo Allah a yakfurna billah, Allah suke kawo jaji a yakfurna al'ashiri, ai suna butulcewa zamantakewar aure ne. Idan tashi ma tsiwa za ta ma tsiwa yadda take so, ‘yar wuta ce. Aikin wuta ne. Idan mace ta tashi rashin albarka za ta faɗa abin da ranta yake so, ɗabi'a tafiya wuta ne. Tana rage wa kanta hanya, tana siya kanta lasisi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace 'yar aljanna, in kana so gane property mace 'yar aljanna, ita ce matar da saɓani zai haɗa ta da mijinta, kuma mijin ne ba shi da gaskiya, ita ce mai gaskiya, amma za ta zo gaban mijinta tsugunna, ta ɗauki hannunsa ta ɗaura a kanta, ta ce mai gida yau ba zan iya yin bacci ba sai idan ka yafe min. Ta tsugunna gaban shi, ta ɗauki hannunsa ɗaura kai, tana ba shi haƙuri, tana rarrashinsa. Manzo Allah ya ce a hakan ma kuma shine da laifi, amma take rarrashinsa. Wannan shine siffar mace 'yar aljanna. Irin dai matar Kamal Usman. Wato na ga ya fahimci karatun ne, shi yasa ne suna da irin ta a gida. A a a a a ba mu ce ƙara mana wasu bayanan da za su ƙara sa wasu ga matansu a nan kaman ba mata ba. Ka bar shi a haka, ka bar shi a haka. Yanzu na bar shi wasu bayanan sai wani ya ce to ashe Malam Usman Allah sai kisa ashe kullum muke gare shi kan bai da matsala, ashe a gida ne bai da matsala. To kai shiru. Da na karanta mata wannan hadisin sai na ji makarantar ta yi shiru. Na ce ko kun fahimci hadisin kuwa? Na ja mun gane. Na ce a kun gane hadisin? Shi mana malam mun gane. Wallahi da ka san ba su ji ba. Na ce wannan shine ɗabi'ar aljanna. Ya ce wadda ta san tsakaninta da ubangijinta za ta iya ta ɗaga hannu inga. Allah ne ce tsakaninta da Allah wadda san za ta iya ta ɗaga hannu inga. Wallahu almusta'an. Illa man rahima rabbi. Illa man rahima rabbi. Wannan ɗabi'a take kashe matanmu. Girman kai. Allah, duk macen da take da ɗabi'ar ba mijinta haƙuri ta ci nasara a zaman aure. Qala faqala linnar, Allah sai ya ce wuta, anti azabi. Allah ya ce ke wuta azaba ta ce, An taqimu biki mimman shi'itu. Allah ce duk wanda na so in damƙa to ina damƙa ne da ke. Yadda zaka gane duk wanda ka gan shi a wuta tun fil azal Allah ya rubuta kawai ƙona shi Allah zai yi. Wannan wani abu ne kaddara Allah ya ga dama da wane da wane da wance da wance da wance Allah ƙona sai Allah ka sa ba sunan masu wanda zaka ƙona. Allah ka sa ba sunan mu. Wa qala aljanna, Allah sai ya ce aljanna anti rahmati, Allah ce ke kuma rahamata ce, arhamu bikum man shi'itu. Allah ya ce eh nakan yi rahama da ku ne ya ku aljannatayya, ina yin rahama da ku ne man shi'itu wadda na ga dama. Baka aljanna wani abu ne da ganin daman Allah ne kawai. Idan kana ganin ai na zo na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka, na yi aikin hajji, na yi gwagwarmaya, na yi kaza, na yi kaza, na cancanta. To su kuma wadda Allah zai halicce su a bakin ƙofar aljanna ne zuba su cika ce gidajen da suka rage, su kuma me suka yi? Hurul ayin da suke ciki bayan annabi Adam ba ne, su me suka Allah ya sa sa ciki? Wildan mukhalladun, su da suke cikin aljanna su kuma me suka yi? Ka tabbatar da ba aiki ba ne ki kai mutum? Shi yasa manzo Allah ya ce babu wani mutumin da zai shiga aljanna da aikin sa sai idan rahamar Allah ta yi aiki a kansa. Sahabbai suka ce har kai? Ya ce har ni. Idan ubangiji na ya lulluɓe da rahamar sa sai ba ni aljannar sa. Wani cikin magabata ya ce duk aikin da bawa yayi idan aka je lahira Allah ya ce ai cancel cancel, ke ne zama aikin ka na lada ya kuma zero, ka tafi aljanna. Ya ce ka fi buƙatan wannan da a ce bari a kalli ladanka. Kun ci karatun? Yanzu ba muna sallah muna azumi muna kaza ba, to sai a ce kawai kana zuwa lahira sai a ce littafinka an yi deleting komai ya kuma zero, tafi aljanna. Kai garajen me yake damun ka zaka ce a dawo a yi lissafi, a duba sallarka, a duba azuminka, wala Allah zaka samu promotion a gidan da aka baka. Je ka lissafa. Wallahi wala Allah idan tsautsayi ya zo maka sallaka guda ɗaya Allah bai karɓa ba. Zai yi sallaka guda ɗaya mai yiwu Allah bai karɓa ba. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail annabawan Allah suna gina ɗakin Allah, amma cewa suke rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabin Allah fa irin Annabi Ibrahim abul anbiya, wadda Allah sarki ya tabbatar da baban kusan baban dukkan annabawa ne in ka cire annabawan da suka zo gabaninsa. Allah da kanshi ya riƙe shi a matsayin ba da wattakhadallahu Ibrahima khalilan badadayi, ya kai matakin hulla, yana gina ɗakin Allah da umarnin Allah da shatawan mala'ika Jibrilu, amma addu'a yake da shi da ɗan suna cewa rabbana, sun kaskantar da kai suna cewa ya Allah, Allah ya ubangijinmu, rabbana ya ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓan mana wannan aikin, innaka antas samiul alim. Allah dama kai mai jin bayinka ne, masani akan ɗabi'un bayinka, Allah mu kasassu ne, Allah ka karɓan mana. Suna yin wannan aikin kai awa, kai kuma awa, kai ba komai ba. Ibadar ta ga ta nan cike da jagwalgwalo. Idan yanzu zan yi tambaya, wala Allah a faɗi, liman yana iya yin sallar karatu a bayyane, ya gama sallah ana sallama ka tambayi mutanen masallaci da Allah a raka ta farko liman wace sura ya karanta, ta biyu sura ya karanta, ka samu wanda ya manta wallahi. To ka gani ba? Ka gani? Wani ana sallah limamin daidai sallar ya zauna ta ya ce subhanallah subhanallah, liman ya ce
Dama yaro ƙarami ne shekaran jiya mana wallahi balaga ba.
eh
Wallahi an yi sallan magariba ya ce huɗu aka yi ba. An yi sallan isha aka yi ya ce huɗu aka yi, ya ce huɗu ake yi.
Bai ma balaga ba haka baya ce fa ne.
Wallahi balaga ba. Eh, har ya ce malami subhanallah, sai da gama ya ce mun huɗu aka yi ba. Isha muke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi Allahul musta'an. Astaghfirullah. Allah sarki, Allah sarki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.